الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayar mafarkin jinjirin wata. Misali, kamar yadda wannan Ramadan da ya kama sai da aka ga jinjirin wata sannan aka ɗauka, to wannan mafarkin jinjirin watan mutane suke tambaya. Mafarkin jinjirin wata, Abdulgani Annabulsi ya kawo shi a cikin littafin Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 364, harful ha'i. Abin da yake magana a kai shine shi jinjirin wata yana nuni idan ya fito inda ya kamata ya fito kuma a gan shi da hasken shi, to lallai haƙiƙa wannan wani ɗa ne za a haifa wanda lallai za a samu riba a cikin haihuwarsa, ko kuma wani kasuwanci da za a cika alƙawari da aka ɗau bashi a kansa. Duk wanda ya ga watanni, watan kamar watanni, jinjirayen watanni da yawa sun taru, lallai mai yiwuwa zai yi aikin hajji. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa a cikin Suratul Baƙara, a sura ta biyu a cikin Alƙur'ani, aya ta 189: yas'alunaka anil ahilla, suna tambayanka daga jinjirin wata. To sai aka ɗauki wannan ainihin aya aka yi amfani da ita cewa duk wanda ya ga jinjirin wata, to haƙiƙa aikin hajji zai yi. Sannan duk wanda ya ga jinjirin wata ya yi jajawur, bai fito yadda yake ba, ya yi ja kamar gudan jini, lallai wata mace ce wadda za ta yi ɓari. Idan mutum yana da mata wadda take tana da ciki, mai yawa ɓari za ta yi, Allah sauke, kamun cikar girman cikin. Duk wanda ya ga wata ya faɗo a ƙasa, lallai ɗa ne za a haife shi, ko mai yiwuwa zai zo ya gaji sarauta ko kuma wani babban mulki zai riƙe. Wanda ya ga wata amma shi kaɗai ya ga watan, an tada mutane da yawa, mutane sun kasa ganin watan, to lallai haƙiƙa mai yiwuwa watansa na mutuwa ne ya kama shi mai mafarkin, mai yiwuwa mutuwa zai, kuma zai zama shaƙi daga ainihin bin sunna Annabi alaihi salatu wassalam. Allah sauke. Idan mutum ya ga wata ya fito a inda ya kamata ya fito, amma ba watannin da ya kamata ya fito ba, ko daidai kwanakin watan bai cika ba ya fito, ba daidai lokacin da ya kamata ya fito ya gan shi ba, to haƙiƙa wani alkhairi ne da farin ciki zai zo ta inda ba a zato. Idan mutum yana da wani wanda ya tafiya ba a san inda yake ba, mai yiwuwa zai dawo. In ko mutum yana da mace mai ciki, mai yiwuwa baƙo ne za a yi, ma'ana haihuwa za a yi masa, ko kuma zuwan wani ɗan sarki ko wani mai muƙamin sarauta, ko kuma wani mutum mutumin kirki, ko kuma a cika mai wani alƙawarin da aka yi mashi, ko ya karɓi wata dukiya, saboda lokacin da wata yake cika ana cika alƙawura da yawa. Wallahu a'lam.